Yawa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allahu kafin ya kasance an fara kira ta layi din, za mu fara karanta saƙunan wanda yan uwa masu kallo suke turo mana. To insha Allahu in muka karanta, to daga baya kuma sai mu abun nan. To insha Allahu farko ga sako daga wato Bilal Sokoto, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna taya ku wannan rashi na, okay, muna taya ku wato wannan rashi na shugaban matan duniya, wato wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha kenan. Yake cewa matar Imam Ali, uwar Hassan da Husaini da kuma Zainab Allah. To yake wannan kamar yana abun nan ga iyalan wanda suka cutar mu da Fatimatu Zahra kenan, to wanda da kuma sauran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah kai tsinuwa da wanda suka cutar da ita da kuma suka cutar da sauran iyalan gidan manzon Allah. Da sako daga Bilal Sokoto. To sai sako daga Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa, ya ce Alwilaya TV haske maganin duhu, ina miƙa saƙon ta'aziyar shahada Sayyida Zahra, wato Sayyida Mazluma salamullahi alaiha. Ina ma malamin mu Sheikh Ibrahim Abdullah fatan Allah ya kare mana shi tare da kuma wannan tasha mai albarka. Allah ya gaggauta kwato mana jagoran mu. Sako daga Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa. Sai sako daga Ibrahim Ayuba Funtuwa, ya ce Alwilaya TV assalamu alaikum, ina taya al'ummar musulmi wato ainihin wato juyayi da jimami na shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai sako daga Fatima Bashir Imam, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV, muna godiya da shawarwarinku masu faɗakar, okay, da wato programs ne take nufi haka, wato shirye-shiryenku kenan masu faɗakarwa da tunatarwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya la'anci makasan zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sako daga Fatima Bashir Imam. Sai sako daga Kasim Muhammad Kaduna, ya ce assalamu alaikum, ina mika ta'aziyata ga zukata masu rai, musamman zukata masu rai, musamman ma abota wilaya na shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ina ma babban baƙonmu barka da zuwa wannan tasha ta Alwilaya TV mai albarka. Daga Kasim Muhammad Rigasa Kaduna. To sai sako daga Aisha Misau. Ok, to ita ma gaisuwa ne ta yi a kan wannan al'amari ɗin. Sai kuma sako daga Aminu Kaduna, yake cewa Allah ya, wato Allah ka jiƙan Sayyida Zahra Fatima da iyalanta. Sai sako daga Ayuba Ibrahim Ayuba, yake ce, sai sako daga Halimatu Lazare. To ita ma wannan gaisuwa ne da duk suke yi, da ita da Ummu Amina da Halimatu Lazare da dukansu duk gaisuwa ne suka yi. Sai sako daga Fatima Abdulkadir Dan Magaji, ta ce assalamu alaikum Alwilaya TV, ina taya al'umma musulmi jajen wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Daga Fatima Abdulkadir Dan Magaji. Na'am. Sai sako daga Zayyanu Surajo, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV, ina yi wa babban baƙonmu, ina yi ma babban baƙonmu to ga sako daga Nazifi Kazimiya, ya ce assalamu alaikum. To afuwan, da yake saƙonnin muna karanta saƙonnin ne, wa'insu kuma na shigowa. To assalamu alaikum Alwilaya TV hasken jagoranci, amincin Allah ya tabbata a gare ki ummul. Da Allah muna ba yan wa akwai muna cikin abun nan, wa'insu kuma sai suna kira ta WhatsApp inda Allah sako za a ringa turowa ta WhatsApp banda kira, saboda in ana kira yana shigowa sai ya ringa bata mana shirin. Muna tunatar da masu kallon mu insha Allah. Yake cewa wato la'ana Allah ta tabbata ga makasan Sayyida Zahra da iyalanta. A gaskiya ba ƙaramin jin daɗi muke ba da wannan tasha taku mai albarka. Allah ya sa kamar yadda Alwilaya take, Allah ya sa an sami wata Alwilaya, wato Alwilaya FM radio, domin waɗanda ba su da TV ya zama suna jin saƙonninku. To wannan saƙo kenan daga 'yan uwanmu wanda wato masu kallo wanda suke turo mana da saƙonni. To.
Eh, haka ne. Wannan ga sako nan daga ɗan Nuhu Ismail, ya ce Allah ya saka da alkhairi bisa wannan namijin ƙoƙari da kuke mana na ilmantar da mu tare da sanar da mu haƙiƙanin addinin musulunci, muna godiya. Sako daga ɗan Nuhu. To insha Allah. To wayannan saƙon da aka turo mana ta WhatsApp kenan. Insha Allah kuma za mu duba Telegram shi ma da akwai wato wannan ɗinmu na Telegram wanda aka aiko da saƙonni. Yauwa, sai farko ga saƙo nan daga Abu, wato saƙo daga Abu Haidar Muhammad, ya ce alhamdulillahi, gaskiya muna farin ciki samun wannan samun wannan zaure mai albarka, kuma muna fatan za a ci gaba da turo mana irin wannan tattaunawa mai albarka. Ok, to mu sako daga Abu Haidar Muhammad kenan. Sai sako daga Ibrahim Sada Kaduna, ya ce alhamdulillahi, ina mai farin ciki da buɗe wannan dandali mai albarka. Allah ya ƙara muku basira da ɗaukaka, Allah ya ƙwato mana maulanmu daga hannun azzalumai. To wannan group ɗinmu wanda na group ɗinmu na Alwilaya wanda yake Telegram kenan. Su ma 'yan uwa masu kallo za a iya turo mana saƙonni ko ta WhatsApp ɗinmu ko kuma ta Telegram. Duka insha Allah in aka turo za mu yi ƙoƙari mu karanta da izinin Allah ta'ala. Sai sako daga Abdulkadir Yusha'u Zaria, ya ce Allah ya saka muku da alkhairi ƙwarai da gaske bisa wannan shirye-shirye naku. Sai sako daga Shehu Sule anguwar to Shehu Suleja anguwar London, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya Hausa, Allah ya ƙara tabbatar muku akan wannan gidan TV. To insha Allah ga Malam Musa daga Kaduna na yana kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Malam Musa, barka da raka, ya ƙoƙari?
Yawa, barka dai, lafiya, ya gajiya?
To alhamdulillah, me za a ce mana dangane da shi wannan shiri namu na musamman akan wafatin Sayyida?
To gaskiya alhamdulillah, mu dai muna nan ƙauyuka ne, kuma muna daga ƙauye ne, muna kallon shirye-shiryen ko inda haka kai tsaye.
Na'am.
To wannan al'amari alhamdulillah ya faranta mana ranmu. To dan haka dama ni tambayar da nake mika ta zuwa ga malam.
Na'am.
Shin wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Na'am.
To shin wai tafsirin ta a littattafan ahlus sunna ma sun yi bayani akan maganar iyalan gidan annabi ne, ko dai sai a littattafan ahlul baiti ne fassara ta zo a ɓangaren iyalan ahlul baiti?
Na'am. To Na'am.
Tambaya ta farko kenan. Ta biyu kuma na ce ita wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ɗin nan inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlul baiti din.
Na'am.
To ita wannan aya shin tana magana ne da iyalan gidan annabi dare a cikin littattafan ahlus sunna akwai ruwayoyin da suka tabbatar da ahlul bait ake nufi ashabul kisa, ko kuwa lalle lalle a sai a littattafan mabiya ahlul bait?
Na'am.
Ita ce wannan tambayoyin da nake so malamin ƙarin bayani a kansu, da fatan Allah ta tashi lafiya.
To insha Allah Malam Musa. To mun gode. To ga muna tare da Muhammad Muhammad, shi ma gashi na abi salai. Assalamu alaikum. To Malam Muhammad, barka da raka, ya ƙoƙari, ya ayyuka? To kaɗan kaɗan ɗaga murya da yake ba ma jinka sosai haka.
Ina aiko ina jaje ne game da kana ji na yanzu?
Yawa, muna jinka yanzu, muna jinka. Ci gaba.
To ina aiko ina jaje ne daga ga rasan sai da Fatima Zahra.
Na'am.
Ina jaje zuwa ga Imam da shugabanmu Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
Na'am.
Na'am.
Kuma ina aiko da jaje na zuwa ga Sahibul Hazar Asar wal Jama'a.
Na'am.
Na'am. To.
Yawa, kuma ina fatan alkhairi ga wannan gidan TV namu IGTV.
Na'am.
Alwilaya TV.
To na'am Malam Muhammad.
Kuma ina fatan Allah ya ƙara min ƙwarin gwiwa ya ɗaukaka ku kuma ya ƙara buɗe.
To ilahi amin Malam Muhammad. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Ga Malam Muhammad Mustapha nan, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Muhammad, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Muna wa Alwilaya barka da dare.
To barka ka dai.
Da kuma Allah ya ƙara wazza'ata.
To ilahi amin.
Da kuma Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Ya ƙara kuma basira.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Da kuma Allah ya ƙara kariya.
Ilahi amin.
Da kuma shawarwari da muke so mu ba da.
Na'am, bismillah.
Wani lokaci idan malami yana karatu haka, to yakan faɗan shafi, wani lokacin kuma babi ya ce.
Na'am.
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 Wani lokacin an faɗi shafi, in littafin ka ba irin wannan ba ne, sai ka ga an samu mushkila.
Na'am. Haka ne ƙwarai da gaske.
Amma shi babi a ko ina haka yake.
Na'am.
To wannan dama wannan shawarar da nake so na ba da.
Ok, to mun gode Malam Muhammad. To Malam Muhammad, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba su to insha Allah.
Da ilahi
To insha Allah. To insha Allah, yan uwa masu kallon, muna fatan za ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wayannan wato shirye-shirye namu. To insha Allah, ga da yake akwai sauran saƙonni din, bare mu sake karanto wa'insu saƙonni din haka insha Allah. To Allah shiga bata malam, kun je da shi malam mai da malam wanda ya tambayoyi akan surar Qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba, da kuma bayanin da yayi na aya tatahir, wanda dai yake tambaya kan cewa su ma yan uwanmu ahli sunna haka suka yi wannan wato wayannan fassara din, ya ma'ana ya suka fassara aya din haka, ko akwai yan uwanmu ahli sunna wanda suka fassara ta wanda ga iyalan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
To insha Allah, da yake dai lokacin gashi dai inda yanayi ya bayar, to za mu ba ku dama din.
To.
Haka da yake sakonnin na, to ga yanzu za mu dan karanta wa'insu saƙonni din ko?
Bismillah.
Eh, na'am.
To bismillah.
To insha Allah, ga sako daga Abdullahi Ibrahim Sokoto, ya ce assalamu alaikum ya Zahra, assalamu alaikum ya binta Rasulullah, ina ƙara taya al'umman musulmi. To ga Malam Abdullahi nan daga Najeriya, shi ma yana bisa layi. To wayan Malam Abdullahi ta yanke. To ina karanta saƙon Abdullahi Ibrahim Sokoto, yake cewa bayan ya yi sallama ya ce ina ƙara taya al'umman musulmi juyayin na rashi. Allah wato Allah ka wato kamar tsinuwan Allah yake magana kenan ta tabbata ga makasan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ibrahim Abdullahi Ibrahim Sokoto. Sai sako daga Aisha Mai Sauci, assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ya taimake ku, muna tare da ku, Allah ya saka wa Sheikh Ibrahim Abdullahi da alkhairi. Sai to ga sako daga Malam Suleiman na yana kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Suleiman, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allah, me za a ce mana a irin wannan shiri namu na wafatin Sayyida Zahra?
Alhamdulillah, wannan program yana kayatarwa, kuma ina jaje ga al'umma musulmai.
Na'am. Na'am Malam Suleiman, muna jin ka.
Ta'aziyya.
To ina ganin malam wayan Malam Suleiman ta katse kenan.
Yawa.
Na'am, to.
Kuma da fatan Allah ya ƙarfafa wannan gidan TV, Allah kuma ya gaggauta kwato mana a shugabanmu Malam Ibrahim El-Zakzaky.
To ilahi amin, ilahi amin.
Yawa.
To mun gode Malam Suleiman, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah.
Amin, amin.
To insha Allah.
Yawa.
To sai sako daga Ishaq Yunus, ya ce assalamu alaikum. To ga Malam Nuhu nan da yake daga Malam Abba Nuhu nan daga Bacirawa, Kano kenan. Assalamu alaikum.
Muna taya al'ummar musulmi yayin wafatin Sayyida Zahra alaiha salam.
Na'am. Na'am.
Muna roƙon Allah ya la'anci makasanta.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Muna miƙa ta'aziyya ga Sayyid da kuma jagoran juyin hali a ƙasar Iran.
Na'am.
Wakilinsa Sayyid Khamenei.
Na'am.
Ta magana. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa da ɗaukaka.
To.
Allah ya ƙara basira.
Ilahi amin. Ilahi amin.
To wa alaikum assalam wa rahmatullah. To mun gode Malam Abba, Allah ya saka da alkhairi. To sai sako daga Isaac Yunus yana cewa gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku, da fatan Allah ya ƙara buɗi, daga Ishaq Yunus Potiskum, Najeriya. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako daga Zayyanu Aminu Maradun yake cewa Alwilaya, ina muku fatan alkhairi tare da yi ma babban bakonmu barka da zuwa, da fatan barka da zuwa. Sako daga yake da zuwa da fatan alkhairi. Sako daga Zayyanu Aminu Zamfara, Najeriya. To mun gode. Sai sako daga Abdulkadir Musa Dan Magaji yake cewa assalamu alaikum, muna miƙa godiya ga Sheikh Ibrahim Abdullah, kuma Allah ya kare ku, kuma Alwilaya Allah ya kare mana, Allah ya kare mana ita da jagoranmu, Allah ya kwato mana jagoranmu daga hannun azzalumai. Sako daga Abdulkadir Musa Dan Magaji Zaria. To sai sako daga, to ga Malam Abdulrahman nan daga Najeriya yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Abdulrahman, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Ya barka, alhamdulillah.
To masha Allah, me za a ce mana dangane da wannan shiri namu na musamman ga na wafatin Sayyida Zahra?
Na'am.
Na'am.
Amma saƙon ta'aziyya ne dangane da shahadan Sayyida Zahra.
Na'am.
Da kuma murna da ƙarfafa mu da ainihin tashan Alwilaya TV ke yi dangane da program ɗin da ake gabatarwa.
Na'am.
Na gamsarwa, suna kuma ƙara mana fahimta da shauƙi da zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To ilahi amin.
Wannan shine saƙon mu, Allah ya sa a tashi lafiya.
To amin amin, mun gode Malam Abdurrahman. To ga Malam Abdulhadi nan daga Katsina, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Abdulhadi, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah ya malam.
To masha Allah, me za a ce mana dangane da wannan shiri na musamman akan wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha? To assalamu alaikum Malam Abdulhadi. To ina gani. To bismillah, muna jin ka Malam Abdulhadi.
To ina gaida babban bakonmu Malam Ibrahim.
Na'am.
Muna amsawa insha Allah.
Islam wal Muslimina.
To malam yana jin ka.
Na yi farin ciki da wannan gida, Allah ta'ala taimaka.
Ilahi amin.
Allah taimaka. Allah ta'ala ki gaggauta kwato mana jagoran mu.
Ilahi amin.
Kuma Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Ilahi amin.
Allah taimaka.
Ilahi amin.
Allah taimaka. Na gode.
To ilahi amin. To mun gode Malam Abdulhadi. To insha Allah. To ga Malam Ali nan daga Kano, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum. To wayan Malam Ali ta yanke. To insha Allah ga sako daga Mustapha Ya'u Gashuwa yake cewa assalamu alaikum, Alwilaya TV, Allah ya saka da alkhairi da wannan tasha mai tarin albarka. Ina matuƙar muna muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka ku ya kuma ba da lada. Sako daga Mustapha Bukar Gashuwa. To ga Malam Ɗanlami daga Najeriya ne, shi ma yana bisa layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Ɗanlami, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To me za ka ce mana a wannan shiri na musamman akan wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha?
To abin da zan ce shine ina mika ta'aziyar mu ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya akan wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To insha Allah ka ɗan yi da sauri haka, lokaci ya ƙare. Malam Ɗanlami, kai da sauri, lokacin ya ƙare. Malam Ɗanlami. To insha Allah. To wayan Malam Ɗanlami ta ƙare, kuma ga shi lokacin da waya ta yanke kuma lokaci ya ƙare. To insha Allah yan uwa, saboda ƙarancin lokaci dai nan za mu takaita, sai kuma gobe insha Allah in Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda ya muka tsaya.
Ba mu lokacin.
Ok, to kuma insha Allah akwai tambayoyi wanda sai dai zuwa gobe insha Allah malam zai amsa mana. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. A madadin ni da na gabatar da shirin da kuma malamin wanda ya mana bahasin, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.